Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani lokaci. A cikin kuma sabon labarinmu mai suna Wa Ya San Gaibu. Labarin da marubuciya Zainab Muhammad Yusuf Zibels ta rubuta. Wanda muke fatan insha Allahu shi ma zai faɗakar da ku tare da nishaɗantar da ku da wa'azantarwa duka gaba ɗaya. Hajiya Zulfa'u da kuma gidan zumunci na Zulfa'u WhatsApp group dukkaninsu da suke Saudiya su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fatan Allah ya saka masu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ga waɗanda ba su danna mana subscribe ba, ya kamata su yi gaggawar dannawa domin kada labarin nan ya dinga wuce su a koda yaushe. Ga waɗanda suke so a karanta musu littafi ko kuma ɗaukan nauyin littafi, za su iya tuntuɓar mu ta kan lambar wayarmu ko kuma ta imel ɗinmu duniyarhausanovels@gmail.com. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku a koda yaushe kuma nake muku fatan alkhairi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya san gaibu? Kashi na ɗaya, tare da ni Abba Apex. Taku 2 zuwa 3 ta yi ta ƙarasa dab da Aisha cikin yanayi irin na ɓacin ran da bata taɓa tsintar kanta a ciki ba. Har sai yaushe Aisha za ta yarda da ƙaddarar da ta afku a gare su? Har sai yaushe za ta yarda da cewa abin da ya faru ƙaddara ce ba cin amana da son zuciya ba? Har sai yaushe za ta fahimci cewar babu wanda ya san gaibu sai Allah? Ya zama dole ta nema ma kanta mafita. A farko ta yi imani da abin da ta aikata shi ne daidai, ga shi a yanzu ya zame mata bala'i da masifa. Ta yi zata abin da ta aikata rufin asirin Aisha ne, ba ta san cewa ruwan dafa kanta ta ɗebo ba, sannan ta yi tunanin Aisha ce mutum ta farko wacce ya dace ta fahimce ta irin fahimtar da ba a taɓa yi wa kowane mahaluki ba, duba da irin shekarun da suka kwashe suna gina dangantakarsu a kan tubalin gaskiya da amana. Hawayen da take ƙoƙarin dakatarwa ne suka yi nasarar zubowa daga idanunta, a hankali suke gangarowa suna malala a kan kuncinta. A daidai lokacin da zuciyarta ke tafarfasa tana jin ba za ta iya jure ma cin mutuncin da Aisha ke mata ba a wannan karon. A wannan karon za ta nuna wa Aisha cewar idan kana da garin haƙuri da na nutsuwa, to yana da kyau ka haɗa su da turmin kunya, ka daka su da taɓaryar ilimi, sannan ka zuba su a tandun wadatuwa da ɗan abin da Allah ya baka. Daga sannan ne za ka fara jin ƙanshin fure na rayuwa mai daɗi. Bari mu waiwaya baya, domin Hausawa suna cewa waiwaye adon tafiya. Tsananin kewar Aishan ce ya sanya ta zurmawa cikin kogin tunani. Sun ɗeba shekara da shekaru suna amintaka, sai dai kash, farat ta ɗaya wani ya zo daga sama ya ƙwace mata Aisharta. Kallon sikirin ɗin wayarta ta yi a karo na biyu tana tantama abin da ke faruwa. Wai yau ita ce ke kiran Aisha ta ƙi ɗaga mata waya. Duk don saboda ta yi aure, ba ta taɓa zaton auren Aisha zai raba alaƙar da ke tsakaninsu ba. Sai ga shi, tun ba a je ko'ina ba amintakar tasu ta soma girgiɗi. Numfashi mai nauyi ta saki tana tuna tafarkin rayuwarsu. Sun shaƙu ta yadda mai karatu baya zaton, duk da cewar makaranta ce ta haɗa su, tasowarsu tare ya sanya su sun zama aminai na jini. Bambancin halayyarsu ta faro asali ne a lokacin da suka cika shekara 15, duba ga bambancin asalinsu. Mahaifan Aisha masu kuɗi ne na gaske, sai dai mahaifan Fatima suna da rufin asirinsu daidai gwargwado. Tun bayan shigar SS1 ne Aishan ta soma bayyana halinta na tsantsar rashin ɗa'a, sai dai kirkinta ya rinjayi rashin ɗa'ar tata. Aisha mutum ce mai halin ko in kula, ko da kuwa tana mutuwar son abu.
Gashi Allah ya sanya mata farin jinin da ba kowace ɗiya ce take da shi ba. Shi ya sanya take cin karenta babu babbaka, sannan take fantamawa a gari yadda take so. Ƙarar da wayarta ta fara ne ya sanya Fatima dawowa daga duniyar tunanin da ta lula. Tare da duban wayar tata, cike da sanyi ta ɗaga wayar bayan wani malalacin murmushi da ta saki. "Baby, ya aka yi ne?" cewar Aisha. "Amarya ba kya laifi," Fatima ta faɗa cike da zolaya. Murmushi Aisha ta yi kafin ta ce, "Tiwa ya faɗa miki, ai yanzu al'amarin ya canja." Dariya Fatima ta yi gami da girgiza kai tana cewa, "Haba Wali, ko da za ki faɗa wa kowa maganar nan bai kamata ki faɗa min ba," cewar Fatima tana mai gyara zamanta a kan kujerar dining. Ta ɓangaren Aisha kuwa murmushi ta kuma yi a karo na biyu kafin ta ce, "Ki yi haƙuri Ti, ba za ki gane ba ne, amma zan kira ki anjima, bye. Ki kula min da kanki." A tare da ƙarashe maganar tana kashe wayarta. Da kallo Ti ta bi wayar tana mamakin Aisha, domin ba haka suka saba ba, shi yasa take ganin wani abun kamar ba shi ba. Ajiye wayar ta yi sannan ta buɗe warmers ɗin da ke jere a kan dining ɗin, plate ta ɗauka ɗan madaidaici ta zuba jollof rice ɗin da pepper meat ɗin daidai cikinta, sannan a hankali ta soma cin abinci tana ta faman saƙa da warwara a cikin ranta. Da sallama irin na gwarzon namiji ya shigo gidan, kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar da cewa shi ɗin namiji ne. Takunsa kaɗai ya isa ya rikita wa mutum lissafi, jikin shi sanye yake da wata black suit wacce ta dace da jikinsa sosai. Yayin da doguwar fuskar shi ta dace da zankaɗeɗen hancinsa. Kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar ya gama haɗuwa, ta yadda mai karatu baya zato, sannan duba ɗaya za ka masa ka tabbatar da cewa shi ɗin yana cikin jerin mazaje masu nutsuwa. Da kallo yake bin falon tamkar yau ce rana ta farko da ya taɓa shigarsa. Filo ɗin da ke kusa da ƙafafuwan shi ya kalla yana a wajen. Dama a wajen ya fita ya bar shi. Tamkar yadda ya fita haka ya dawo. Tsallake shi ya wuce bedroom ɗin shi ba tare da kawo tunanin komai cikin ran shi ba. Nan ma yadda ya bar komai haka ya dawo ya tarar da shi. Cike da nutsuwa ya soma cire kayan jikin shi, bedsheet ɗin da ke kan gadon ya ƙarasa jawowa ninke shi ya sannan ya cire pillowcase ɗin kamar yadda ya yi. Sabon bedsheet ɗin shi ya ɗauko fari ƙal ya shimfiɗa, sannan ya ci gaba da gyara ɗakin. Cikin mintuna 15 ya kammala gyara bedroom ɗin nashi. Duk da ba datti ya yi ba domin shi ɗin irin mazan nan ne masu son tsafta. Sai da ya kuma ɗauraye toilet ɗin sannan ya yi wanka tare da ɗaura alwala domin yin sallar magariba. Agogon da ke maƙale a bangon ɗakin ya kalla, ganin da sauran lokaci ya sa shi hanzarin gyara falon nashi, kana ya wuce side ɗin Aisha. Ƙamshin abincin da side ɗin yake yi ya tabbatar masa da cewa tana kicin. Cikin sanda ya ƙarasa inda take a tsaye ba tare da ta lura da shi ba. Ya sanya hannu a kan fuskarta. Ajiyar zuciya ta sauke ba tare da cewa komai ba. Ganin alamun ta gane shi ɗin ne ya sanya shi ɗauke hannun nashi daga kan fuskar tata. Yana saka mata ƙayataccen murmushi. Murmushin ita ma ta saka masa kafin ta ce, "Welcome back." "Thank you," ya ce mata yana placing ɗin kiss a forehead ɗinta. Limshe idanu kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba, ta ci gaba da yanka kazar da take. Gyara tsayuwarsa ya ci gaba da kallon yadda take aiwatar da ayyukan nata cike da burgewa, kafin daga bisani ya ce da ita, "Li, ni kwana 2 fa ban ji Ti ba, kwana 2 ba dai wata matsala ko?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Me isa kake tambaya?" Numfashi ya saki sannan ya ce, "Kawai dai na ga gaba ɗaya alaƙar ku ce ta yi baya-baya, ina ji dai da akwai matsala a tsakaninku." Murmushi dai ta ce, "Babu komai, kuma ai canjin da ka gani bai kamata ya zama maka abin mamaki ba." Zaro idanu ya ce, "Haba Wali, anya kuwa ke ce?" Murmushin takaici ta yi ta ce, "Wani in tambaye ka." Gyaɗa mata kai ya a sanyaye domin maganganunta sun gama karya duk wani kuzarin shi. "Me yasa kake son kawo min zancen Ti ne ko da yaushe?" Tsira mata idanu ya yi cike da mamakin furucinta.
Bai ce da ita komai ba na tsawon mintuna 5. Yana ƙoƙarin yin magana ne ta katse mishi hanzari gami da cewa, baka bani amsa ta ba. Ko amsar ta ko ban cancanci a bani amsa ba ne. Nan ma kallon ta ya ba tare da ya ce komai ba. Wani malalacin murmushi ne ta saki kafin ta kuma faɗin. Ko da yake ba sai ka bani amsa ba, na san shirin da kai yana da nasaba da saboda maganar T da ake yi, kuma ina mai tabbatar maka da cewa hakan da kai ya kuma fatattaka alaƙata da T a yanzu haka. Jingina kai ya a sanye ya ce, Li kenan, ke dai ba za ki taɓa canjawa ba, ni kin ga na tafi masallaci. Bai jira cewar ta ba ya yi tafiyar shi masallaci, bayan shi ta bi da wani shegen kallo tare da yin ƙwafa. Da misalin ƙarfe 8:30 ne na dare, daidai da ta idar da shafa'i da wuturinta. Kana ta kwanta a kan makeken gadonta, fuskar tana kallon silin. Maganganun da Malik ya faɗa mata ne ɗazu ke dawo mata a cikin ƙwaƙwalwar kanta. Me Malik ɗin yake nufi da ita ne? Wannan wace irin tambaya ce da ta kasa baiwa kanta amsarta na tsawon awanni? Bata ankara ba ta soma jin hawaye na gangarowa daga idanunta. Har sai yaushe za ta samar wa kanta ‘yanci daga wurin Malik? Har sai yaushe rayuwarta za ta daidaita ta zama irin ta sauran mutane tana cikin wannan yanayin? Wayarta ta soma ringin, wanda ko bata duba ba ta san cewar Malik ɗin ne. Rintse idanunta ta yi kafin ta yi shahadar ɗaga wayar, tana tunanin me yake nema a wannan karon kuma. Sai da ta haɗiye wani ƙullutun baƙin ciki ne kafin ta ce, ina jin ka. Wani tsinannen murmushi ya yi kafin ya furta, haba Gimbiya, mai da wuƙar mana, wannan kiran na da bambanci da sauran. Gabanta ne ya mugun faɗuwa, jikinta ya soma rawa, kamar wacce aka sa mata wutar lantarki, yayin da har ta cikinta ta gama kaɗawa. Kasa magana ta yi, hakan ya ba shi damar cewa, Fatima Ashemi ko? Ya da tsorata kuma, kin manta abin da kika gaya min ne? Ke fa jaruma ce, kuma dole za ki yi nasara a kaina. To gobe sai ki tabbatar min da hakan. Don haka yanzu sai da safe. Zai kashe wayar ne ya kuma cewa, kuma idan kika yi ƙoƙarin ƙin zuwa. Bai ƙarasa ba yana kaiwa na ya kashe wayar shi, yana wata la'ananniyar dariya. Fatima me za ta yi banda fashewa da wani irin gigitaccen kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro? Tana cikin wannan yanayin ne wani wahalallen bacci ya ɗauke ta. Ƙarfe 3 saura ta farka tana mutsutsuka idanu cike da mamakin yadda bacci ya kwashe ta farat ta ɗaya. Murmushi ta ƙaƙalo tuna cewar dama shi bacci ɓarawo ne, ba ka sanin sanda yake sace ka. Gabanta ne mugun faɗuwa tuna yadda suka yi da Malik a daren jiya. Numfashi mai nauyi ta saki tana tuna yadda Malik ɗin ya mayar da rayuwarta cikin yanayin da bata taɓa tsammanin za ta shige shi a cikin wata ɗaya ba. Ya tarwatsa mata farin cikin da take ciki a cikin ƙanƙanin lokaci, yayin da ya sanya jimami da fargaba wanzuwa a zuciyarta tare da na mahaifanta da ƙannenta. Shin ta wace hanya za ta ɓullo wa wannan jafa'i da ya riƙe su? Ta yi imanin ko da wani yunƙuri ma ta yi, Malik ba zai bar su haka ba. Sannan ta tabbatar da cewa mai wahala ne rayuwarsu ta daidaita. Ko da kuwa ta baiwa Malik abin da yake nema, ya zama dole ta canza tsarin da ta ɗauko na baiwa Malik abin da yake buƙata a wurinta. Ya zama dole ta yi haƙuri irin haƙurin da ba a taɓa bayyana shi a cikin littafi ba. Sannan ya zama dole ta zama jaruma irin jarumtar da ba ta taɓa tsammanin akwai ta a faɗin duniya ba. Sannan ya zama dole ya cire duk wata fargaba da tsoro a cikin rayuwarta. Da wannan abubuwa guda uku za ta ci ribar rayuwa mai daɗi. Domin su za su zamto makaman yaƙin da za ta yi amfani da su wurin cin galaba a kan Malik. Ta yi alƙawarin idan har tana numfashi sai ta ƙwato musu 'yancinsu da Malik ke wasa da shi. Wani irin ƙwarin gwiwa da rashin fargaba ne suka dirar mata a lokaci ɗaya. Ta miƙe tsaye tare da sanya hijabinta, ɗakin maminsu ta shiga.
Inda ya ta tarar da mamin tata a kan sallaya, tamkar kullum tana miƙa wa Ubangijin talikai kukansu. A take hankalinta ya tashi ganin irin kukan da mahaifiyarta ke yi wajen roƙon Allah ya daidaita rayuwarsu. Tabbas ba za ta gushe ba har sai ta ƙwato musu 'yancinsu daga wurin Malik. Ƙafarta ce ta soma rawa yayin da zuciyarta ta kuma tauri, haɗiye hawayen da ke ƙoƙarin gangaro mata ta yi, domin dole ta zama jaruma a cikinsu. Sai dai ba shi ya sanya ta zubewa a ƙasa ba cikin wani irin yanayi, wanda hakan ya yi daidai da sallamar da Mami ta yi daga sallarta. Miƙewa ta yi da sauri ta ƙaraso inda Fatiman take, hankalinta ya gama tashi, murya na rawa take faɗin, "Mamana, me ya faru?" Wani abu mai ɗaci Fatiman ta haɗiye sannan ta ce, "Mami, ina tunanin makomar rayuwarmu ne. Har sai yaushe za mu fita daga cikin wannan ƙangin?" Hawaye mamin ta share kafin ta ce, "Haba mamana, ya kike magana tamkar wacce ba ta yi imani da ƙaddara ba? Duk cikinmu babu wanda ya san gaibu, babu wanda ya san me gobe za ta haifar, haka kuma babu wanda ya san za mu shiga cikin irin wannan yanayin." Numfashi mai nauyi ta saki tana ci gaba da cewa, "Abu ɗaya na sani shine abin da ke faruwa da mu na ɗaya daga cikin ƙaddarorin da Allah ke nufar bawan shi da su. Kuma shi ne zai share mana kukanmu a lokacin da ba mu yi zato ba, sannan ya yaye mana damuwarmu tamkar ba mu taɓa shiga cikin matsala ba. Kin manta da ayar da Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa, Inna Allaha ma'as sabirin, haƙiƙa Allah yana tare da masu haƙuri." Murmushin da bai kai zuciya ba Fatiman ta yi sannan ta ce, "Na ji dukkanin abin da kika faɗa mami, Allah ya yi mana jagora." "Amin ya rabbi," cewar mamin tana kuma kallon Fatima kafin ta ce, "Mamana, sai na fahimci tamkar akwai magana a bakinki." Jinjina kai Ti ta yi sannan ta soma faɗin, "Tabbas akwai maganganu masu tarin yawa wanda ya kamata a ce na sanar da ke mami." Gyara zama mami ta yi tana kuma kallon ɗiyar tata bayan ta tattara duk wata nutsuwarta zuwa ga Ti. Ajiyar zuciya Ti ta sauke a hankali gami da faɗin, "Malik ne ya kira ni jiya." Bata kai ga ƙarashe maganar ba mami ta yi saurin katse ta ta hanyar faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me kuma ya kuma cewa a wannan karan?" Ganin tashin hankalin da mami ta shiga ya sanya Ti canja akalar maganar zuwa ga faɗin, Ya haɗa ni da Abba. Mami, Abbanmu yana cikin ƙoshin lafiya." Wani farin ciki ne ya ɗarsu a zuciyar mamin ta ce, "Alhamdulillah, Allah ya ci gaba da kare shi daga sharrin nufinsu." "Amin," Ti ta ce tana ta miƙe ta koma ɗakinta. Zuciyarta na zarginta da rashin faɗa wa mami gaskiya, amma ta ina za ta fara shaida wa mami gaskiyar lamarin? Ya zama dole ta jajirce wurin ƙwato musu 'yancinsu. A yau ta kuma tabbatar da cewa yaƙin nata ne ita kaɗai, ko da ta yi yunƙurin komawa bacci kasawa ta yi, saboda tarin damuwar da ke ta yawo a cikin ƙwaƙwalwarta. Tashi ta yi zaune tana tunanin yadda za ta ɓullo wa Malik ɗin. Da tana da yadda za ta yi, babu abin da zai sa ta je wurin Malik ɗin yau ba tare da ta fara nata shirin ba. Ta shafe mintuna 30 tana tunanin ta hanyar da za ta ɓullo wa lamarin. Tana cikin wannan yanayin ne aka soma kiraye-kirayen sallar asuba. Miƙewa ta yi jiki a mace, ta ɗauro alwala ta fara jera nafilfilu kafin ta gabatar da sallar asuba. Hannu ya ɗaga sama yana roƙon Allah ya fidda shi daga halin da yake ciki. Kewar matar shi da 'ya'yan shi ne suka samu wurin zama daram a birnin zuciyar shi. Tunanin shi ɗaya yanzu, a wane hali suke? Ya tabbatar da ko da suna lafiya hankalinsu a tashe yake. Ya tabbatar da suna cikin matsananciyar damuwa da fargaba. Sai dai abu ɗaya ne ba zai yi ba, wato faɗa wa Malik inda ya ajiye abun, wannan abun da ya san shi. Wannan abun kuma da ya ajiye babu wanda ya san da shi sai ɗiyar shi Fatima. Yana cikin wannan tunanin ne ya ga an turo ƙofar alamar an shigo. Ajiyar zuciya ya saki yana saurarar da abin da Malik ɗin ya zo yau. Taku yake yi cike da isa da gadara, yana wani jujjuya bindiga yana cikin wata irin shiga mai firgitarwa. Ajiye bindigar ya akan.
tebul ɗin tare da zama a kan kujerar da ke kallon shi. Cike da tsantsar rashin tarbiyya gami da rashin ɗa'a ya soma faɗin, wato rashin damuwa da halin da kake ciki da kuma masifar da kake ƙoƙarin jefa kanka na matuƙar bani mamaki. Wani irin duka ya yi wa tebul ɗin da har ya sa shi kifawa upside down. Tsayawa ya yi tsab yana fahimtar yanayin da ya sanya Abban, sai dai ga ɗimbin mamaki Malik ya ga ko gezau Abba bai yi ba. Wata 'yar dariya Alhaji Ashemi ya yi kafin ya ce, "Yaro man kaza, Malik, har yanzu ba ka da ƙwaƙwalwar da za ka iya amfani da ita wajen tsorata ni ko kuma wurin sanya ni yin abin da ba shi na niyya ba. Wallahi Malik, ko ubanka Alhaji Sa'ad ne bai isa ya sa ni in yi abin da ban yi niyya ba balle kai." Ya nuna Malik ɗin da ɗan yatsa sannan ya ci gaba da faɗin, "Ka je ka faɗa uban naka cewar ni Alhaji Ashemi a shirye nake da na mutu akan na bashi abin da yake buƙata. Kuma iyalina da kuke yin kariya da su na miƙa su zuwa ga Allah domin shi ne ya halicce su, kaga kuwa shi ne ya fi sanin yadda zai yi da su. Ba zan daina faɗa maka cewar ko ba ni ba wata rana sai Allah ya turo wanda zai tona asirin ubanka Sa'ad da abin da kuke nema in ba ku." Wani irin gigitaccen mari ne ya shararawa Alhaji Ashemi wanda sai da ya kurmance na 'yan wasu sakanni. Cikin wani irin yanayi na fushi gami da tsiwa yake faɗin, "Wallahi tallahi sai na wulaƙanta ka a ƙasar nan, sai na mai da kai abin kwatance. Ni Malik Sa'ad na ishe ka domin ubana ya fi ƙarfinka, ɗan iskan tsoho kawai wanda bai san darajar kanshi ba bare ta iyalin shi. Wallahi tallahi sai na lalata rayuwarku gaba ɗaya, shashasha kawai sakarai. Kuma da sannu za ka faɗa min inda abin yake a lokacin da baka da sauran komai a duniyar nan. Bayan haka in maka kisan wulaƙanci." Ya ƙarashe maganar yana yin wata irin shegiyar dariya. Wani irin kallo Abban ke mishi kafin ya ce, "Za ka yi dana sanin marin da ka min a lokacin da ba ka da sauran kowa a duniya, a lokacin da kai da ubanka ke gurfane a gaban kuliya manta sabo. Lokacin da zan yi maka tuni da rana mai kama ta yau." Cike da fushi Malik ya bar ɗakin ya figi mota tamkar zai tashi sama. Bai tsaya ko'ina ba sai gidan shaƙatawar uban nashi inda yake da tabbacin yana nan a halin yanzu. A falo ya tarar da Alhaji Sa'ad ɗin da wasu 'yan samari wanda aƙalla za su yi sa'annin Malik ɗin. A taƙaice dai ya haife su. Ganin Malik ɗin a cikin irin wannan yanayin ne ya sanya shi sallamar su domin zantawa da Malik. Wa ya taɓa min kai haka? Yana huci yake faɗin, "Wancan matsiyacin tsohon mana. Ni fa ganina bai kamata ma mu ajiye shi ba Daddy, kamata ya yi mu kashe shi." Tunda Malik ya fara zancen Alhaji Sa'ad ke girgiza kai kafin ya ce, "Kashe shi idan muka yi ba zai canja komai ba, ban taɓa neman abu na rasa ba, don haka wallahi sai ya bani abin da nake buƙata. Abin da nake so da kai shi ne ku ci gaba da ɗanɗana masa azaba. In ma ta kama ku ɗaye fatar shi ne yana raye ku ɗaye ta." Ya ƙarashe maganar yana dariya. Murmushi Malik ya yi sannan ya ce, "An gama ranka shi daɗe." Ficewa ya daga gidan ya nufi Bristol Palace inda za su haɗu da T. Ya sauya shigarsa tamkar mutumin arziki, zama ya fara danna wayar shi sabuwa ƙirar iPhone X Max. Yayin da yake kallon 'yan matan da ke wucewa jifa-jifa cike da isa da gadara. Drinks da bottle water ne ya sa aka kawo mai kafin isowar tata. Sai da ya shafa rabin awa yana jiranta bata iso ba, hakan ya kuma baƙanta masa rai matuƙa. Dialing number ta yi, ba ta yi picking ba, hakan ya sanya shi tura mata saƙo kamar haka: "Ki shirya jana'izar ubanki, kuma ki sani kashe ubanki ba shi zai sanya in fita daga cikin rayuwarki ba." Cike da rashin fargaba take driving cike da ƙwarewa, fuskar ta sanye da wani black glass wanda ya dace da fuskarta. Driving take cike da nutsuwa tana bin ƙira'ar Minshawi. Wayarta da ke ringing ta kalla tare da yin wani siririn tsaki wanda ya yi daidai da ƙarasowarta Bristol ɗin. Har ta yi fakin ne bai lura da shigowarta ba, tun daga nesa ta hango shi. Hakan ya sanya ta zuwa inda yake.
Tsaye ta yi a kan shi ba tare da ta ce komai ba, sannan shi bai lura da zuwan nata ba, bare tsayuwar tata. Sanadiyyar faɗawa cikin kogin tunanin da ya yi, yana mamakin yadda yarinyar ke masa yadda ta ga dama, ba tare da ya ɗauki babban mataki a kanta ba. Ɗagowar da zai yi ne ya ganta a tsaye a kan shi, al'amarin da ya faɗar masa da gaba kenan. Cak tunanin shi ya tsaya yana mamakin irin waɗannan ɗabi'un nata. Wani malalacin murmushi ta yi kafin ta ce, "Haba Malik, ya da tsorata haka kuma? Kar ka wani damu, domin wannan zuwan ya sha bamban da saura." Ta ƙarashe maganar tana mai yi ma kanta mazauni a kusa da shi. Mamaki ne shimfiɗe a kan fuskar shi, wato don iskanci shi take rama magana. Abin da ya faɗa mata jiya shi ne take rama yau. Idanun shi ne suka kaɗa suka yi ja a lokaci guda. Hakan ya sanya ta kuma cewa, "Fushi bai kamace ka ba Malik, idan kuma ƙwalla ce ke ƙoƙarin zubowa, gwara tun wuri ka dakatar da ita domin amfaninta na nan gaba." Murmushi ta kuma saki kafin ta ce, "Wai gudun kada ta yi maka ƙaranci domin ranar kuka na nan zuwa ai. Malik, sai ka yi kukan da babu hawaye, gara ma ka adana su." Shaƙo gashin kanta zai yi ne ta yi jarumtar riƙe hannayen shi gam tare da jefarwa kafin ta ce, "Wannan karon ya zama na ƙarshe da za ka yi tunanin taɓa ni Malik." Da ƙyar ya iya ƙaƙalo wani siririn murmushi kana ya ce, "Wato ke da ubanki kuna bani mamaki yadda kuka gaji da shaƙar numfashi, sannan kuna bani mamakin yadda ba kwa kula da harshenku wajen zaro magana, kawai kuna faɗa min maganar da kuka ga dama ne, tamkar ba ku san wane ne ni ba, sannan ba ku san abubuwan da zan iya aikatawa ba." Wata ‘yar ƙaramar dariya ta saki kafin ta ce, "Ni kwa na san wane ne kai Malik, kai ba komai ba ne ba illa wani daƙiƙi." Wani wawan duka zai kai ma tebul ɗin sai kuma ya fasa, tsantsar ɓacin rai ne ke shimfiɗe a kan fuskar shi. Wani murmushin ta kuma yi kafin ta ce, "Wato kai da ubanku kuna bani mamaki yadda saɓon Allah ya yi muku katutu a wuya, ina mamakin yadda son kuɗi ya rufe idanunku, har ubanka Sa'ad yake kafirar sana'a wacce Allah ma da manzonsa sun tsine mata. Ko da yake dai da ba a san asalin ungulu ba sai a ce daga Misira ta zo. Wallahi Malik a tafin hannuna kake," ta faɗa. Gaban shi ne ya faɗi jin furucinta, wato Alhaji Ashimi. Sai da ya tona musu asiri ma har wajen family ɗinsa, sai da ya shaida wa ɗiyar shi kenan. Ta kuma faɗin, "Tunani bai kamace ka ba Malik, domin kada ƙwaƙwalwarka ta fashe wurin gina ramin muguntar da za ka faɗa nan gaba, nan ba da jimawa ba. Kuma ka fara tunanin yadda za ku dawo mana da abbanmu, shawara ya rage ga mai shiga rijiya." Har ta miƙe ya dakatar da ita sannan ya ce, "A yau babu abin da zai sa na fasa kashe ubanki, kuma wallahi sai kin miƙa min waɗannan takardun da nake nema, kuma ke ma sai kin haɗu da wulaƙancin da baki taɓa sani ba. Na baki nan da sati 2 ki kawo document ɗin nan ko kuma ki mutu." Wani taku biyu ta yi kafin ta ce, "Da Allah na dogara domin shi ne yake da ikon yi min komai, wallahi baka isa ka min abin da Allah bai ƙadarta zai faru da ni ba. Za mu gani kuma," ya ce yana mai barin wajen cike da tsananin ɓacin rai. Fita shi ke da wuya ne ta miƙe jiki a mace tana mamakin kanta. Ƙafarta ta soma ja sannu a hankali har ta ƙarasa inda ta yi fakin. Sai dai ganin Ahmad a tsaye a wurin ya sanya ta mamakin nata ya ninku. Murmushi ta yi sannan ta ce, "Ya Ahmad." Shi ma murmushin ya ce, "Ti, ke ce kuwa?" Taku biyu zuwa uku ta ƙarasa sannan ta ce, "Me na mamaki kuma, ina aminiyata?" Ya ce, "Ti, dole in yi mamaki saboda ba a ganin ki yanzu kwata-kwata." Ya ci gaba da cewa, "Aminiyarki na nan ƙalau, jiya ma sai da muka yi zancen ki." Jin ta yi shiru ya sanya shi ɗagowa da fuskar shi ya kai mata duba a karo na farko. Mamaki ne ya cika shi matuƙa. "Ti, lafiyarki kuwa?" Nan ma shiru ta yi babu magana, hakan ya sanya shi matsawa dab da ita. Sannan ya ɗan tafa hannun shi ya yi ƙara. Rintsa idanu ta yi cike da rashin gaskiya, shi kuma ya ce, "Me ke faruwa da ke? Na fahimci tamkar ba kya cikin nutsuwarki." Hawaye ne ya soma karyowa yana bin kuncinta.
Domin a yanzu banda Mami babu wanda take da shi da zai tambayi damuwarta da matsalarta. Share hawayen ta yi kafin ta ce, "Ya Ahmad, zan wuce, sauri nake." Dakatar da ita ya ce, "Zo mu je Ti, ina son yin magana da ke." Tafiya ya soma yi, ta bi shi sannu a hankali har suka ƙarasa cikin keɓantaccen wuri.